Shi kuma yana da ya 13, sai a ce to a cikin kwana goma goma abin da ke suna 13 nan a ɗebo mutum 10, kai wane yau kai wane wane kaza, wane yayi wane kaza, ya aje irin sa, ka gane ko? Irin haka da suna idan yayi cewa zai yi shi a jere, masalan mutumin da ya bakancin zai yi wa azumin kwana 10 a jere, ka gane ko? To shi ma sai a samu haka a yi masa aiki suna babu kuma dan an masa haka, amma a jere, ka gane? Amma duk abin da azumin da ba mutum ne a cikinsa ba, dan ana bin sa na kwana kaza an yi masa babu komai, suna ka samu mutane da yawa su masa, babu wani abu. Malamai sun faɗi wannan, Allah ya ƙara rahama gare su. Na.
Kamar idan mutum ya yi azumin Arfa, zai masa na shekarar da ake ciki da kuma wacce za ta. Sai kuma ya yi Ashura, ita kuma na wacce zai ci. Ya yi wancan, ya yi wancan.
Na.
Shekarar da kake ciki guda biyu sun haɗu. Zai baddala masa ne da wani abu ko kuwa?
Yes, mana, of course, ai ka san aikin lada duk inda yake. Allah madaukakin sarki ƙara wa ɗan adam yake. Ai ƙara ma wani ka za su. Ai za da ma abin da loda ma abubuwan ka ana ajiye su ko? Za a ta ajiye su, za a ta ajiye su. Yanzu idan ka zo hadisin da za mu karanta a gaba, wanda ya yi azumin watan Ramadan, sai kuma ya bi shi da kwana 6 na Shawwal. Ko manzo Allah sai kamar ya yi azumin shekara ne. Saboda alhasanatu bi ashri amsalha. Ko? To kaga ya yi azumin shekara. Aka ce kuma idan mutum yana yin azumin kwana 3 a kowane wata, shi ma azumin me yake yi? Azumin shekara ne, domin kowace ɗaya da za ta baka kwana 10, ko? Kaga ita ma ta sake azumin shekara, kaga kai azumin shekara nawa? Biyu, ko? Idan ka sake ɗaukowa ka ce na yi azumin Ashura, ka sake samun shekara nawa? Shekara 3. Ka sake yin Arfa, ka sake samun shekara biyar. Ai tarawa kanka kake, duk wannan abin yana nan sai Allah madaukakin sarki yana nan, za a ajiye ma shi. Ranar da za a zo a kama shi yana nan zuwa, sun mai zahul jaza'al al'aufa tana nan, wannan Allah madaukakin sarki zai ajiye masu. Kuma a cikin irin waɗannan abubuwa kai a nan ake samun tafawuti, bi ma'ana rigengeniya da kuma rigaya tsakanin wasu. Wani sau ɗaya yake shi kenan ya gaji, an gane ko? Wani shi kuma ya tara, ya tara, ya tara, ya tara, ya tara, ya tara, ya tara wasu abubuwa da yawa. Nan da nan sai ya ga yake suna ya yi sama, sai ga ya zama babban wani mutum a wajen Allah Maɗaukakin sarki. An gane ko? Na.
Kan kala wannan kuma shi ne na zo yin sallah.
Na.
Sai na tarar an idar da sallah.
Yes.
Sai wasu suka ce ga wani nan yana sallah. To ashe kurma ne baya ji baya. Sai na zata raka'o'in ƙarshe ne. Sallar isha'i sai na ga an yi tahiya an miƙe za a ƙara kowace. Sai na ga ni mai ji ne, gashi an tattauye wasu abubuwa a cikin sallar. Sai tunanin to wannan sallar tawa akwai wani ɗan mishkil ne a tare da ita ko?
Ƙwarai kuwa da gaske, sai in baka dawo da mu mu koma Malikiya, suka ce yake da suna mutumin da yake baya yake da gajiyawa a cikin irin wayannan abubuwan, makaruhi ne yayi sallah ga wanda yake shi sahihi ne. A cikinsu sai mutumin da yake makaho. Makaho wannan ana bin sa sallah babu wani abu. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wato sanya Abdullahi dan Ummi Maktumin halifa a Madina lokacin da zai tafi Badr da kuma wasu yakuna da tafi ba ɗaya ba ma haka ba biyu, kusan biyu ko uku. Manzon Allah ya ce zauna, kuma shi yake yi wa mutane sallah. An gane ko? Amma wanda ba wannan ba, wanda yake da suna yana da wata kaza gajiyawa ko menene, a cikin mazhaban yake da suna makaruhi ne mutum ya bi wannan sallar, musamman ma mutumin da yake da suna baya ji, yake da suna baya wani abu. To ya kasan ya iya karatun Fatiha, ya kasan ya iya kaza, ya kasan ya iya kaza, ya san ya iya kaza. So Allah ce yake da suna cikin makaruhiya.
Kamar yanzu wanda ya yi wannan sake sallah zai ko?
Yake da suna idan akwai lokaci yu'ida hafil waqti, idan akwai lokaci ya sake ta. Idan akwai lokaci ya sake ta, yu'ida hafil waqti, idan akwai lokaci ya sake ta. Amma ba i'ada ce abadan ba, bi ma'ana yu'ida fil waqti, idan akwai lokaci ya sake ta.
Ya wuce ne kwanaki kafin.
A shikenan, ai baka za ka ce ba yu'ida fil waqti. In aka ce i'ada bi ma'ana sake ta a cikin lokaci, idan akwai lokaci sai ya sake ta. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد أبدا أبدا.
Allahumma salli ala Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka yi mana sutura duniya da lahira, Allah ka raba mu da duniya lafiya. Halin da muke cikin tashin hankali da kunci da rashin zaman lafiya da tsadan kayan masarufi da kama mutane don neman kuɗin fansa da kashe-kashe da ake ta yi ba gaira ba dalili, Allah ka yaye mana, Allah ka tsare mu, Allah ka yaye mana, Allah ka tsare mu. Abin da dame mu Allah ka yi mana maganinsa, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka sa mu fi ƙarfinsa. Allah ka laddafa mana, Allah ka faraja mana, Allah ka wasa'a mana, Allah ka laddafa mana, Allah ka faraja mana, Allah ka wasa'a mana, Allah ka laddafa mana, Allah ka faraja mana, Allah ka wasa'a mana, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye bayan mu, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye bayan mu, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye bayan mu, iyayen mu, ƴan uwan mu, kannan mu, yayyan mu, abokan arzikin malaman mu, kakannin mu, kakannin kakannin mu da suka bata zuwa lahira, Allah ka gafarta musu. Idan tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka cika mana da imani, Allah ka cika mana da imani, Allah ka cika mana da imani, Allah ka sa mu akan daidai, Allah ka raya mu akan daidai, Allah ka sa mu mutu akan daidai, Allah ka sa mu akan daidai, Allah ka raya mu akan daidai, Allah ka sa mu mutu akan daidai, Allah ka sa mu akan daidai, Allah ka raya mu akan daidai, Allah ka sa mu mutu akan daidai. Allah ka nisanta mu da dukkanin alsu alfawahisha ma zahara minha wa ma badana. Allah ka nisanta mu da dukkanin aikata wasu zunubai sagiraha wa kabiraha. Allah kar ka jarrabe mu da sabanka, Allah kar ka jarrabe mu da sabanka, Allah kar ka jarrabe mu da sabanka. Allahumma antal alim bi sarairina fasliha, wa antal alim bi hawaijina faqdiha, wa antal alim bi dhunubina faghfirha, wa antal alim bi ibna fasturha. Allahumma la tarana haythu nahaytana wa la tafqidna min haythu amartana. A'izna bid dati wa la tudhillana bil ma'siya, washghalna bika amman siwak, waqda anna kull qatin yaqta'una ank, wa alhimna dhikraka wa shukraka wa husna ibadatika wa luzuma ta'atik. تحصنت بذي العزة والجبروت واعتصمت برب الملكوت وتوكلت على الحي الذي لا يموت. اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل يومنا خيرا من أمسنا، واجعل غدنا خيرا من يومنا، واجعل خير أيامنا يوم لقاك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك يسرا ليس بعده عسر، وغنى ليس بعده فقر، وأمنا ليس بعده خوف، وسعادة ليس بعدها شقاء. وصلى اللهم وسلم وأنعم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.